نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, yau muna 19 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan 7, 2024. Za mu ci gaba da karatu littafi At-Taraf na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, hafizahullahu ta'ala. Za mu tashi a kan shafi na 16. Karatunmu na ƙarshe, mun zo ƙarshen matashiyar da Malam ya yi, zammu taraf fi sunnatin nabawiyya, inda Malam ya kawo hadisai wanda suke nuna illa na zurfafawa wajen jin daɗi da ni'iman da Allah ya yi wa mutum, har mutum ya samu kansa a wani yanayin da wannan ni'ima za ta zamo, ko waɗannan ni'imomin za su zamo sanadiyar yin fito na fito da dokokin Allah ko bijire ma dokokin Allah. Malam ya kawo ayoyi farko, ya zo da hadisai, sai malam ya ce cewa la tafrahu ayyuhal mutrafun, ya ku masu zurfafa wajen jin daɗi, ya ku masu shagali, la tafrahu, kar ku yi murna wannan jin daɗi da ni'ima wanda Allah ya yi muku. Kada ku yi murna kuna ganin cewa Allah ya yi muku ne don wai kuna da wani matsayi a wajen shi. Malashi awwalan, na farko, an-ni'amu imtihanun wabtila'un. Ni'imomi jarabtawa ne. Imtihanun wabtila'un, jarabtawa ne. Ni'imomin da Allah yake wa bawansa, Allah yakan yi wa bawansa ni'imomi ne don ya jarabce shi, domin ya jarabce shi. Bayyana Allahu azza wa jalla anna at-tawsi'ata fi an-ni'am 'ala al-ibadi fi ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayanin cewa wato fadadawar da yake ma bawansa a cikin ni'ima, ma'ana fadadawar da Allah yakan yi wa bayinsa a cikin ni'imomi fi duniya, a nan duniya, innama hiya imtihanun wabtila. Kawai Allah yana haka ne domin ya jarabce su, don ya zama jarabtawa. Ni'imomin da Allah ya ce buɗe ma bayinsa, ya faɗaɗa musu lafiya da Allah yakan baiwa bayinsa, zaman lafiya da Allah yakan baiwa bayinsa, wadata da Allah yakan baiwa bayinsa, da duk wani abin da ya danganci ni'ima ce, to Allah yakan yi wa bayinsa don ya jarabce su. Idan sun ci jarabawar, ni'ima sai ta dawwama. In ba su ci jarrabawa ba, to sakamako iri biyu ne. A nan duniya sai Allah ya dandana musu, don ni'imar nan sai Allah ya zare ta ya kawo musu kishiyarta. To idan Allah ya yi haka din, duk wannan din kuma shi majarabtawa ne. Wanda ya gane ya dawo ga Allah, shi ce nan ya ci jarabawa. Wanda bai gane ba kuma sai kara tsunduma kuma. Allah ya kare mu. Ni'iman da Allah ya kawo bayinsa na lafiya da zaman lafiya da 'ya'ya da dukiya da duk wani abin da kace ganin ni'ima ce, Allah ya yi wa bayinsa ne don ya jarabce su. In sun ci jarabawa, ni'ima za ta dawwama. Idan ba su ci jarrabawa ba, suka yi amfani da waɗannan ni'imomin suka saba wa Allah, to sakamako iri biyu ne. Wannan mathematics ne, kamar a ce ɗaya a hada da ɗaya, nawa zai baka? Biyu. Ba wanda zai zo maka lissafi ce ya zama uku ko ya zama ɗaya, sai dai ya zama biyu. Lissafi ne wanda babu kuskure a cikinsa. Idan Allah ya yi wa bawansa ni'ima, lafiya ya bashi, dukiya ya bashi, ilimi ya bashi, sarauta ya bashi, matsayi ya bashi, duk ma menene, Allah ya jarabce shi. In yayi amfani da wannan ni'ima a hanyar da Allah ya ce so, ya ci jarabawa, sai Allah ya continue ya ce ta bashi. In bawa ya saba, yayi amfani da wannan ni'ima ya saba wa Allah, to kishiyar wannan ni'ima ne zai zo. Wannan babu makawa. Shi yasa Allah ya ce gaya mana mutane kaza Allah ya musu kaza, sun saba masa, me ya biyo baya? Azaba ya biyo baya.
Mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Hud, mutanen Fir'auna, wa hakaza. Ai a cikin ni'ima suke, da suka butulcewa Allah sai kishiyar ni'ima ta biyo baya. Sai saboda duk yadda ka samu kanka a cikin ni'ima, kar ka yi murna kana ganin cewa shi kenan. Dama shi kafiri idan ya waye gari ya samu kansa shi kenan, Allah ya yi masa na don wai wata matsayin da yake, wani matsayin da yake da shi a wajen Allah. Wa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Wannan shine kafirin wanda bai san Allah ba. In ya waye gari ya samu kansa a cikin ni'ima sai ce kai, Allah ya daraja shi ne. Yana ganin da wani matsayi na wajen Allah, sai ya kara kumburi, sai ya kara daga kai, tunda bai fahimci duniyar ba, bai sani cewa sakin talala da Allah ya ce masa ba. Idan kuma Allah ya zare masa wannan ni'ima, Allah ya kuntata masa arziki, sai ce Ubangiji na ahanan, ya walakanta ni. Shi ya ɗauka cewa ɗaukaka, ma'auni shi a wajensa, ɗaukaka a wajen Allah shine mutum ya waye gari yana da abun duniya da yawa. Rashin ɗaukaka a wajen Allah shi a tunaninsa shine mutum ya waye gari yana da ƙarancin abun hannu. To wannan ba shine ma'auni na mutum ya gane matsayin da yake da shi a wajen Allah ba. A'a, ma'auni ka gane matsayinka a wajen Allah, imani da Allah da aiki mai kyau. Muna fahimta? Wannan shine ma'aunin. Inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka malai ce laysat dalilan ala ridallahi ala almun'am. Mun'am ba mun'im ba. Idan ce almun'imu shine mai ba da ni'ima, almun'amu wanda aka yi masa ni'ima. Wannan fadadawa da Allah yakan yi wa bayinsa a cikin ni'ima a nan duniya, Allah yakan yi hakan don ya jarabce su. Wannan baya zamo dalilin cewa Allah ya yarda da wanda ya yi masa ni'ima. Ya waye gari yana da kamfanoni, yana da yara da yawa, yana da, yana da, yana da. To wannan ba alama bace cewa wai Allah ya yarda da shi. A'a. Wala mahabbatu, kuma haka baya nuna cewa Allah yana son sa. Khilafan lima ya'taqiduhu kathiru min al-mutrafin, sabanin abin da yawa yawan masu shagali da masu jin daɗi suke tunani. Yasa wasu na cewa kama salin duniye kama salin lahira. Ba haka suke cewa ba? Eh, haka suke samu miyagun malamai wanda ba su san komai ba suke gaya musu. Ya ce wai su ci karansu ba babbaka, irin yadda su ce cin karansu ba babbaka a nan duniya haka lahira take. Ba haka ba ne, za mu je yadda ayoyin za su faɗa. Wala mahabbatu khilafa lima ya'taqiduhu kathirun min al-mutrafin fa innahum yadhunnuna anna ni'am, don su tsammanin su ni'imomin da Allah ya yi musu, allati ta'tihim, wanda suke zuwa musu, ni'ima kaza, ni'ima kaza, ni'ima kaza, kullun cikin ni'ima yake. Tunanin su alamatun ala ridallahi anhu, su tsammanin wannan alama ce cewa Allah ya yarda da su. Wa kaifa yarda Allahu ala al-mutraf, ta yaya Allah zai yarda da mai shagali, mai zurfafa wajen jin daɗi, wanda ni'imomin suka kawar da shi daga kan hanya Allah? Alladhi asahu wasta'mala ni'matahu fil batari wa takabbur, wanda ya saba wa Allah yayi amfani da ni'iman da Allah ya yi masa wajen jiji da kai da wajen girman kai. Ta yaya Allah zai so wannan? Wanda Allah ya yi masa ni'ima, yayi amfani da ni'ima wajen saba wa Allah da wajen nuna ya isa ga bayin Allah da zaluntar bayin Allah da nuna girman kai da ni'iman da Allah ya yi masa, ta yaya Allah zai so wannan? Ba yadda zai yi Allah ya so shi. Wa qad dhanna al-kuffaru min qablihim hadha dhann. Mala ya ce kafirai kamin su masu shagali da masu jin daɗi su yi wannan tunanin, kafirai a da can ma sun rigaye su da irin wannan tunanin. Fa inna ma ra'aw kathratal amwali, yayin da kafirai suka ga kawunansu, mana suka ga kansu da yawan dukiya, wal aulad, da yawan ya'ya, qalu, sai kafirai suka ringa cewa nahnu aktharu amwalan wa aulada, ai mu muka fi yawan dukiya da ya'ya. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, ai mu kan ba waɗanda za a yi musu azaba ba ne. Ai kun gan mu da yawan dukiyan nan da yawan ya'ya ya nuna cewa muna da matsayi a wajen Allah. Ba don muna da matsayi a wajen Allah ba, Allah ba zai ba mu dukiya mai yawa ya ba mu ya'ya da yawa ba. Saboda haka annabawa da masu wa'azi da kuka ce wai Allah zai azabtar da mu, wa ma nahnu bi mu'azzabin, Mu ba waɗanda za a azabtar da su ba ne. Haka kafirai suka dinga tsammani. Fa akhbarahum subhanahu bi adami sawabi i'tiqadihim. Sai Allah da kansa ya gaya musu cewa wannan kudurinsu, abin da suka kudurta cikin zukatansu, Allah ya nuna musu ba daidai ba ne, kuskure ne. Fa qala azza wa jal, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dukiyoyinku da ‘ya'yanku ba su ne waɗanda za su kusantar da ku zuwa gare mu, zuwa wajenmu ta fuskar makami. Ba su ne wanda za su kusantar da ku zuwa gare mu ta fuskar makami. Illa man amana, kun gani? Face wanda ya yi imani. Bayan imani fa, wa amila salihan, ya yi aiki nagari. To wanda ya yi imani da Allah, ya yi aiki nagari, waɗannan fa ulaika lahum jaza'u dhi'fi, to waɗannan suna da lada na ninki. Idan mutum ya yi aiki, duk mai imani idan ya yi aiki guda ɗaya, sai a ninka masa zuwa nawa? 10, kai ila adhafin kathira. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Walau jaza'u dhif bima amilu, saboda abin da suka aikata. Wahum, su kam a ranar gobe kiyama, fil ghurfati, suna cikin benaye na gidajen aljanna, aminun, suna cikin amintatu. Suna cikin amintatu. Na farko, wato za a amintar da su daga duk wani abin da ake jin tsoro. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum amnun wa hum muhtadun. Suna da aminci. Yayin mutuwarsu, Allah zai saukar da mala'iku su zo su yi musu bushara. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun wa hum fil ghurfati aminun. Kaga duk matsayin da dan adam ya same shi a nan duniya, to yana tsoron kishiyar wannan abu. Idan Allah ya bashi yaya, yana cikin fargaba da tsoro kar su mutu. Ko ba haka ba ne? Sa'annan kuma yana cikin tsoro da fargaba kar su tashi su girma ba aiki. Haka ne? In sun samu aiki kuma yana jin tsoro kar a kore su daga aiki. In dukiya ce, yana jin tsoron talauci. Duk abin da ka same shi a nan duniya, kana jin tsoron kishiyarsa. In gida ne haya, kana tsoron kar a fidda kai. In kuma gidan naka ne, kana tsoro, kana tsoro watakila masu amanila su zo su sa jan fenti, kana cikin tsoro har yanzu. Ko kuwa haraji na gwamnati ya taru akan ka baka biya ba, kana jin tsoro. Ko ka ce a gwamnati ya fara hararar a unguwanku, kana cikin tsoro. Ba yadda zaka ce wai baka cikin tsoro. Ai abin da baka da shi, shi kace ganin wai in ka same shi shikenan. Da ka samu wannan abun, sai ka ga yanzu wannan din mai yanzu kalubalen mai ya fara. To su yan aljanna an amintar da su ga wannan. Sannan kuma uwa uba ba rayuwa bace. Duk wanda ya ce raye, me yake tsoro? Mutuwa. To ranar gobe kiyama yan aljanna bayan sun shiga aljanna, sai a ce da su khuludun la maut, dawwama kenan ba mutuwa. Sai a zo da mutuwa, mutuwa za a zo da ita kamar rago tsakanin aljanna da wuta. Sai a ce yan aljanna ku leko, yan wuta ku leko. Kun gane wannan? Su ce a mun gane shi, mutuwa kenan. Ai dama customer ne, ai duk wanda ya mutu ya san mutuwa ce, mutuwa ce. Sai a kwantar da mutuwa, sai a yanka mutuwa, shikenan. Kaga mutuwa ma ta mutu. Sai a ce mayan aljanna khuludun la maut, dawwama kenan ba mutuwa. Sai a ce mayan wuta kuma, su kuma Allah ya kiyaye, sai a ce da su dawwama ce na ba mutuwa. Babu wata kalmar da yan aljanna za su ji a daidai wani lokacin da za ta faranta musu rai fiye da wannan, kamar wanda zai bakanta musu rai kamar fiye da wannan. Domin da ranar gobe kiyama za a ce mayan wuta su zauna a cikin wuta adadin yashin duniya, da sun yi murna, da sun san watan wata rana za kare. Haka kuma da za a ce ma 'yan aljanna su zauna a cikin aljanna adadin yashin duniya, to da jin daɗi ya kare. To duk wani abin da kace tunanin zai kare, daga lokacin da ka tuna zai kare, daɗin ya lalace. To su 'yan aljanna bayan sun shiga sati wahum fil ghurfati aminun, suna cikin benayensu na aljanna suna amintatu, ba fargaba, ba bakin ciki, ba tsoro. Innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum Jannatul firdausi nuzula khalidina fiha, suna masu dawama, la yabghuna anha hiwala, ba sa buƙatar transfer. Ai duk gida, duk yanda yake da kyau, sai wata rana wannan gidan ya gundure ka, baka buƙatar shi, kana buƙatar wani unguwan ma ka gaji da shi. Kai, rayuwar duniya ma sai an kai lokacin da ka gaji da rayuwar duniya. Da ba dan adam yana so ya rayu ba? Eh, to in aka rayar da kai zuwa wani lokacin, wallahi da kanka rayuwar za ta gundure ka. Ga wani bawan Allah, ba cikin talauci ya rayu ba, ba tashin hankali, ba kaza ba kaza, ya ce rayuwar nan ma ya gaji da ita. Allah Allah yake kawai ya hadu da ubangijinsa. Balle ma kai da kuɗin gurasa ma gagaran ka yake yi. Eh, yasa wani ma yake bai bauta wa Allah ba, wallahi abun tausayi ne. Kai, shi duniyar nan ba daɗin ta yake ji ba, to me zai hana shi ibada? Eh, kuɗin gurasa ma gagara sai yake, amma kaga matsiyaci ma yake bauta wa Allah. Kaga wannan yayi khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al khusran al mubin. Yayi hasarar duniya, yayi hasarar lahira. Wani duniyarsa jahannama, lahirarsa kuma jahannama. Wani kuma duniyarsa aljanna, lahirarsa kuma aljanna. Wani kuma duniyarsa aljanna, lahirarsa kuma wuta. Wani kuma duniyarsa wuta, lahirarsa kuma aljanna. In ba samu ba duniya ka sha wahala, aljanna ka shiga a lahira, ai yafi. Domin hadisi ya tabbata cewa da za a zo da ashqa wahid fi duniya, a duniya wanda ya fi kowa tsiya, in ana maganan talauci da wahala ya kare a kan shi, amma bawa Allah ya bauta wa Allah. Wanda da za a kawo shi ranar gobe kiyama, wanda ya fi kowa tsiya da wahala, a leka shi, bai taba jin daɗi fa a duniyar nan, a leka shi haka a dawo da shi ga aljanna. Sai a tambaye shi, ka taba shan wahala? Sai ce wallahi bai taba shan wahala ba, ya manta. Ai ba abin da ke da saurin mantuwa kamar me? Kamar wahala. Wallahi za ka yi shekara 100 a wahala, amma rana ɗayan ka ji daɗi ka manta gaba ɗaya, ka manta. To da za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, Allah ya kiyaye, bai bauta wa Allah ba, aka leka shi a wuta, aka dawo da shi, aka ce ya ka taba jin daɗi? Sai ce wallahi shi bai taba jin daɗi ba, ya manta, ya manta. A ai ka kwatanta mana, kana cikin shekara ɗaya ko ciwon kai baka taba yi ba, sai Allah ya jarabce ka da ciwon kai awa ɗaya, ya kace ji? Eh, duk wannan lafiyar da kai shekara da duka manta. Haka ne? Ga misali, idan kai azumi, ga zafin rana, ga ishin ruwa, ga juwa ma har da ciwon kai da wane ne da wane ne. Ana cewa ladan ya kira sallah ko agogo ya abun nan din, kana shan ruwa, wallahi kace ina wahalan yin wannan? Babu. To ka san wannan, ka san darasin da ke ciki? To duk wani aikin da aka ce na alkhairi ne, komai wahalarsa ka jure kai, ka jure kai, kana gamawa shikenan wahala ta tafi, kuma ka manta, amma ladan yana nan. Akasin haka, duk wani aiki na sabon Allah, komai dadinsa, ka roki Allah kar ka yi, domin kana jin daɗin sa yayin da kace yi ne, kana gamawa kace ina daɗin, to zunubi kuma yana nan har abada bai tafi ba. Muna fahimta? Allah ce waɗannan suna cikin aljanna, fil gurfati aminun. Wa qala ta'ala, kaga nan Allah ya ce me? Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Muna fahimta? Ita dukiya da 'ya'ya ba sa kusantar da mutum ga Allah, kuma ba sa nuna cewa Allah yana son mutum. Inda zaka gano shine in Allah ya bashi dukiya yana aikin Allah, ‘ya'yansu kuma ya daura su akan tarbiyya, shi kenan alama Allah yana son shi kenan. Ai jarabtawa ne. Ina fata fahimta. A wata aya Allah na cewa atakum min kulli ma sa'altumu, Allah ya baku duk abin da kuka roke shi. So da yawa mukan roki Allah abu, sai Allah ya ba mu, amma abin da muka fada da bakunanmu sai aikinmu ya saba, sai aikinmu ya yi me? Ya saba. So da yawa mutum ya rasa na gurasa, ya ce ka ina ma da Allah zai bashi kuɗi sai gina masallacin unguwarsu, wallahi wannan masallacin namu ya fentinsa ya lalace, ina da zan samu wani business sai zo yi masa fenti. Sai Allah ya bashi, sai ya samu sama da abin da, amma sai ya lime. Kaga ya fara jarabawa ko bai fara ba? Ya fara jarabawa. Daga nan shikenan. Kaga abin da Galibi haka muke, abin da muke fada daban, amma aikinmu daban. To shi yasa muke samun akasi. Amma duk abin da muka roƙi Allah, Allah ya ba mu. Sannan kuma shi Allah kuma abin da zai maka alkhairi shi zai baka, ba abin da me kai kace so, don kai baka san kanka ba ai. Baka san kanka ba, baka san me zai maka alkhairi ba. So nawa ne mutum zai roki abu, sai in an bashi sai cewa da ya sani da bai yi kaza ba. So nawa mutum zai roki abu, idan Allah ya hana shi ta damuwa, amma a kwana a tashi ga cewa ya gode Allah da Allah bai bashi ba. To daga baya ya gano fitinan da ke ciki. Ina fata an fahimta. Shi yasa yayin da mutum ka nema abu Allah bai baka ba, wallahi ka gode wa Allah, domin Allah ba zai taba yi wa bawansa abin da ba alkhairi ba. Allah ya gan hango abin ba alkhairi ne gare ka ba. Yasa shi mumini idan ya roki Allah, ya nemi abu, in bai samu ba sai ce mai qadarallahu wa ma sha'a fa'ala. Haka Allah ya kadarta, kuma abin da Allah ya so shi ya aikata. To saboda haka nan Allah ya ce mai dukiyoyinku da 'ya'yanku ba su ne waɗanda za su kusantar da ku zuwa gare mu ta fuskar makami da matsayi ba. A'a, sai da wanda ya imani da Allah ya yi aiki nagari. Wa qala ta'ala, mai girma da kuka ce, zarni wa man khalaqtu wahida, ka barni da wanda na halce shi yana shi kadai, yana shi kadai. Ko wanda ya zo duniya shi kadai ya zo, ba mata, ba yaro, ba mai, ba gida, ba kamfanin, ba shago, kai hata kamfai ma babu. Eh, Allah ce ka bar ni da wanda na halice shi yana shi kadai. Waja'altu lahu malan mamduda, sai na sanya masa dukiya mamduda, abun shimfidawa. Sai Allah ya bashi mata, ya bashi 'ya'ya, ya bashi shago, ya bashi jari, har ya bashi gida, ya bashi mota, ya bashi gona, wa hakaza, kai ta lissafi. Waja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhuda, da kuma 'ya'ya halartattu. Eh, yana da 'ya'ya, wani commissioner ne, wani lecturer ne, wata nurse ce, wa hakaza. Sai ta nuna wa kaga 'ya'ya na, ai wannan shi ƙaramin su ne, ai kwanan nan ma ya gama digiri ma, akwai ma mai kaza, mai kaza, mai kaza, kai akwai ma navy ma, akwai sojan sama. Wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida, na shimfida masa arziki mutukar shimfidawa. Thumma yatma an azida, sannan yana sa tsammanin cewa in kara masa a lahira duk wannan abubuwan da na bashi bai yi aiki da su ba, bayan ya butulce mun. Thumma yatma'u, sa'annan yana sa tsammani da kwadai an azida, cewa in kara masa. Kalla, Allah ce ina, wannan ba zai yi ba. Innahu kana li ayatina anida, domin lalle shi ya kasance mai tsaurin kai ne game da ayoyinmu. Ya ke jin wa'azi, ya ke yi aikin Allah, ya ke taimaka ma addinin Allah, dama aka bashi bai yi amfani da ita ba. Dama aka bashi, an bashi dukiya, an bashi shekaru, an bashi yaya, an bashi, an bashi. Sai Allah ya ce to ga aikin Allah ku yi, daman da na baku ku yi aiki da shi. Sai yaki bai yi ba. Sannan yana sa rai cewa ai an je lahira ba Allah zai kara masa. Ba haka wani ya faɗa ba a cikin suratul Kafi, wala in rujitu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Wala in ruditu ko ruditu ko rujitu rudit ko na'am. Yace idan aka maida ni zuwa wajen Ubangiji na, ai zan samu sama da abin da na sami a duniya. Baicin bai yi aikin Allah ba, baicin daman da aka bashi bai yi amfani da ita ba. Ai mun fara baya, Allah zai ba mutum dama, amma wallahi in baka yi amfani da ita ba kwacewa yake yi. Wallahi kwacewa yake yi. Yasa wallahi duk dama da Allah ya baka, kai maza maza me zaka iya yi. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullu Allah cikin kwacewa da bayarwa yake. Ai inda so da yawa ba ma abin nan, duk wani matsayin da ka taka, ka tambaye kanka kafin kai ka taka shi, su waye akai, su din ina suke? Yasa Allah in ya koro tarihi sai ce fa'tabiru, ku lura, wanda suka yi alkhairi ku yi irin alkhairin su don abin da suka ya same su ya same ku. Waɗanda kuma suka kuskure, to sai ku kauce ma kuskuren su, don kada ku bi hanyar su ta kuskure, in ya so halakar da ta same su su same ku. Shi tarihi baya kuskure, tarihi baya kuskure.
Duk yadda Allah ya ce ga wasu mutane sun yi aikin alheri, na yi musu kaza, in kai irin abin da Allah ya musu da alheri, haka Allah zai maka. Idan Allah ya ce ga wasu mutane sun bi wata hanya wacce bata dace ba, a ƙarshe ga abin da ya same su, wallahi in ka kuskura ka bi wannan hanya, abin da ya same su shi zai same ka. Wannan tarihi ba ai shine amfanin tarihi. Ina ne magabata suka yi daidai ka yi, ina ne suka yi kuskure ka kauce ba kuskure. Wannan shine amfanin karanta tarihi. To saboda haka Allah ce summa yatma'u an azida, kalla innahu kan li ayatina anida. Sai Allah ce mai sa'urhiquhu sa'uda, sai na kallafa masa wahalhalu. Wahalhalu, ga tashin hankali na kaza, ga tashin hankali na kaza, ga tashin hankali na kaza, sai Allah ya jarabce shi da kaza, Allah ya jarabce shi da kaza, Allah ya jarabce shi da kaza. Saboda ka kai da baka taka matsayinsa ba, kai kace ganin wai shi yana cikin ni'ima, amma wallahi da za a nuna maka tashin hankalin da ke ciki, da sai ka gode wa Allah da ya barka a yadda kake, kuma ka san Ubangijinka, baka manta da shi ba, kana tunawa da shi bilgadati wal ashi. An fahimci manufa? So da yawa sai ga mutum yana cikin wani matsayi, kai kace ganin matsayi ne, amma wallahi bai da kwanciyar hankali. Yana tsoron matar shi, tsoron ta yake ji. A to tunda yake jin tsoron Allah, ai ita zuciyar da Allah ya yi ta dole sai ta ji tsoro. Dole ne ɗabi'ar zuciya ta ji tsoro. Za ta yi murna, ta yi bakin ciki, ta ji tsoro. Ko bawa ya ji tsoron Allah, ko dole sai ya ji tsoron wani. Yasa duk wanda ya ji tsoron Allah, komai sai ya ji tsoronsa. Amma duk wanda bai ji tsoron Allah ba, to komai sai ya bashi tsoro. Har kyankyaso ma wallahi sai ya bashi tsoro. Wallahi. Mun fahimci ma'ana? Zuciya dole sai ta yi mai, sai ta ji tsoro. Kamar da ɗabi'ar dan adam dole sai ya yi ibada, sai ya yi bauta, ko ya bauta wa Allah ko ya bauta ma wani. Dole ne. Dukiya idan Allah ya baka, dole ko mutum ya ciyar da ita a hanyar Allah, in yaki kuma sai ya ciyar da ita a hanyar banza. Dole ne wannan. Ba kuruciya ba? Ko ka yi amfani da kuruciyarka ka bauta wa Allah, in ka ki sai ka je ka bata lokacin a wajen ajo. Sai Allah ya kallafa, Allah ya jarabce shi, shine mai tara kujerin za ya ajo. Sannan in an gama kuma shine mai tattaro su ya ɗauka. Wallahi dole sai an yi wannan. Shi zai zo ya yayyafa ruwa, ba Bahaushe ya ce ba, wanda ya ki sharan masallaci kuma ba mai ba lada. Dole ne wannan. Muna fahimta? Dama ce. So duk dama, kamar da Balarasu ce zu haddaini, mai kaifi biyu ne, ko ka yi amfani da shi ko ya yi amfani a kanka. Dole ne wannan. To sai sa wallahi ka natsu, rayuwar na gaba ɗaya jarabtawa ne, duk yanayin da ka samu kanka. Sala ce sa'urhiquhu sa'uda, sai na kallafa masa wahalhalu. Ai ayahsabu an nazidahu fil akhirati min al mal wal banin. Shin tunaninsa a lahira za mu kara masa ya'ya, dukiya da ya'ya? Kalla, wannan ba zai taba yiwu ba. Wa qad bayyana subhanahu li haula, Allah madaukin sarki ya bayyanar ma waɗannan almutrafin, wato masu shagali, majiya, masu jin daɗi, almasakin, wato ababen tausayi. Nan miskin ana ba ana nufin miskin na talaka ba. Albalarabe duk wanda ya fada a wani abin a tausasa ce haza miskin, abin tausayi. To Allah madau ya yi bayani ga waɗannan masu jin daɗi, masu shagali, masu zurfafawa wajen jin daɗi, almasakin, waɗanda su abin tausayi, cewa anna in'amahu alaihim, lalle ni'imta su da Allah yayi, innama huwa min babi istidraj. Wannan babi, wannan yana a matsayin talala ne, sakin talala ne kawai Allah ya musu. Faqad qala ta'ala, hakika Allah mai girma ɗaukaka ya ce, ayahsabuna anna ma numidduhum bihi min malin wa banin. Shin suna tsammanin abin da muke taimaka musu, muke ba su na abin da muke shimfida musu da shi na dukiya da 'ya'ya, nusari ulahum fil khairat, tsammanin su cewa muna gaggawa ba su alkhairi ne? Sun ɗauka alkhairi ne wannan shimfida da muka yi musu na dukiya da 'ya'ya? Suna nufin cewa muna gaggawan kai su cikin alkhairi ne a wannan abin da muka yi musu? Balla ya shuru, a'a, ba su sani ba ne wallahi. In dai wannan shine tunanin su, Allah ce su canza tunani. Wa qala ta'ala, mai girma da kuka ya ce, Wala tujibuka amwaluhum ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada dukiyoyinsu wa auladuhum da 'ya'yansu su baka sha'awa. Allah ya su baka sha'awa har ma ka sa ido, kana kallo kana kai ina ma ni ba na samu wannan. Wala hutar da kai Allah yayin da bai baka ba. Wala tujibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha. Allah ya ba su wannan ne domin Allah yana nufin azabtar da su da wannan dukiyoyin da ya ba su da yaya. An yu'adhibahum biha. Wa tazhaqa fi dunya, anan duniya, wa tazhaqa anfusuhum kafirun. A cikin wannan azabtuwa da wahala suna ciki, suna azabtuwa da dukiyar da Allah ya ba su, suna azabtuwa da ƴaƴan da Allah ya ba su. A haka wa tazhaqa anfusuhum, kuma rayukansu su fita, wa hum kafir, suna kafirai, suna kafirai. So masu wadata guda nawa ne sai yana so bacci sai mai allura, sai mai allura ko sai ya sha ƙwaya, baka baccin ba zai zo ba. Aka ce wani ya ɗauko leburori su yi mai aiki, kawai cikin aiki kawai ya zo ya tar da su kawai sun yi bacci kawai, wannan nan wancan nan kawai, sai yana ta mamaki. Mamakin da yake yi, abinda shi sai ya yi kamar yana yi ya samu, ga wasu sun same shi araha bacci. Ko a yanzu din ma haba, in bacci maka wani wuri ba ko kujera ka samu sai ka yi baccin ka ba, ka tashi ka miƙe kawai kawai ka tashi. Wani ya isa ya zo yi, wallahi zai tashi kafarsa ɗaya babu ko hannu ɗaya babu, in ma ba balle kai gaba ɗaya ba. Wani ma a gidan shi ma kawai yana jin zafi kawai sai ya buɗe ko ina ya kwanta kawai. Ba ni'ima ba ce? To wani gidan da yake dakuna ne daban-daban, ɗakin da ya kwana a yau ba shi zai kwana gobe ba, gidan da ya kwana a yau ba shi zai kwana gobe ba. Ko ba haka abin mu yake ba? Allah ce Allah yana so ne ya azabtar da su da wannan dukiyar da ‘ya'yan da ya ba su a nan duniya, kuma a cikin wannan azabtuwar za su ci gaba da zama haka har zuwa lokacin da rayukansu za su fita, wa hum kafiru, suna kafirai. Wa qala ta'ala, Allah mai girma da kuka ya ce wala tujibuka amwaluhum wala auladuhum. Wannan aya ayoyi ne guda biyu a cikin suratul Tauba. Wancan da muka karanta farko ita ce ta biyu. Ta farko ita ce wannan aya ta 55 da kuma 85. Ina fata an fahimta. Fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum, wannan ita ce farko. Amma akwai dan bambance bambance tsakanin su, amma in baka lura ba za ka ce kaman abun nan ne. So da yawa yana da wahala kaga aya an maimaita ko aya an maimaita ta ita din ne, sai an dan samu wani canji, ko a siyakin da ta zo a nan daban da siyakin da ta zo a can daban. Kaga ta farko Allah ce me? Ita ce wannan da za mu karanta, aya ta 55. Fala tu'jibuka, kaga ya fara da fa. Wanda muka karanta mai Allah ce wala tu'jibuka, kaga bambanci ko? Fala tu'jibuka da wala tu'jibuka. Amwaluhum wa auladuhum, kaga auladuhum, amwaluhum wa auladuhum ko? Nan kuma me ya ce? Wala tujibuka amwaluhum wala. Kaga ta biyu ba maimaita la ba, amma ta farko an maimaita la. Kun gani? Sai ce innama yuridu Allahu li yu'adhibahum. Kaga innama yuridu Allahu li yu'adhibahum. Ta farko kuma fa innama yuridu Allahu an yu'adhibahum. Nan li yu'adhibahum, can kuma an yu'adhibahum. Can kuma sai aka ce, nan aka ce mai fil hayatid dunya, can kuma ya ce mai fi dunya, babul hayat. Wa tazhaq anfusuhum wa hum kafirun. Ina fata an fahimta. Yawwa, wasu malamai suka ce wannan takrar ne, maimaici ne don saboda ƙarfafa wannan ma'anar. Don Qur'ani yakan maimaita bayani mafi muhimmanci, tunda rayuwa ce ta duniya. Ka san yanzu zaka tarar da wani musulmi zai ce kai wannan wanda bai fahimci abun ba, ya ce kai wannan abun gaskiya ne kuwa? Ga mu muna ta sallah, muna ta azumi, muna ta hajjudi, amma ga arna kam suna ta samun duniya. Akwai musulmi masu wannan tunanin, har ma wasu na ganin cewa kai musulunci ba gaskiya ba ne, Me yasa arnan duniya su suke ta ci gaba, amma musulmai ba sa ci gaba? To Allah ya ce duniyar na ya ba su ne don ya azabtar da su. Sai kaga mutum ya tara dukiya, ya tara dukiya, ya tara dukiya, za a ce wai shine wanda ya fi kowa duniya kuɗi ko arziki ko? Amma wallahi ka fi shi jin daɗi. In zai sa riga, riga ne ce sawa bai wuce yadi guda, ko ba haka ba ne? Yadi guda yake sawa. Matarsa kuma ta sa mini skirt, bai wuce kawai dan sha Lipton da biskit ba. Don nara ina daɗin yake? Kai ka ma fi shi jin daɗi ai. Kai ba ka gani ranar sallah in ya zo na arna yana su yi sallah ba? Zai zo nan ya je sai kaza guda, shi da matarsa guda biyu sun kai su ringa su yi round suna kallon kaza. Kuma okrika za su je su saya. Okrika ko kuwa red made a dan saya dai kawai, sai ga kowa ya sa dai ka ce kamar tsuntsu ruwa da ka tsuntsu. Wai an yi ado kenan. Amma kai da duk da talaucinka, misali, ya rayuwarka take, ya rayuwar iyalinka take, ya rayuwar ƴaƴanka suke, ya irin wato kwanciyar hankalin da kake da ita. Wani sallah ma za ta zo ma bai da ma abin da zai yi abin nan, amma wallahi yafi kowa murna da jin daɗi. Alhamdulillah, wallahi mun je mun yi sallah, alhamdulillah na samu sallar idi. Ina fata fahimta. To saboda haka ga duniyar amma wahala suke, shi yasa za ka ga cewa so da yawa ka je kai browsing ka gani statistics, ka nuna kididdiga na duniya, wace kasa ce aka fi samun mutane da ke kashe kansu. Haka kawai mutum zai sha guba ya mutu, ko mutum ya rataye kansa, ko mutum ya ɗauko bindiga ya sa a kunninsa shi kansa ya harbi kansa ya mutu. Sun fi kowa. Za ka ce ƙasashen Turai ne. Kasan so da yawa da mutane ba su gane ba, sun ɗauka kawai an ce Turai wai aljanna ne, sai mutum ya bi sahara ya je kuma sai gane cewa ya wailahu, wallahi ya wailahu, ya ketonsa da ya sani da bai yi ba. Wai saboda an ɗauko kyale-kyale an nuna masa. Ai ko yan fim za su yi fim, ai gidaje masu kyau suke nunawa, ko ba ka abu yake ba? A'a, to su ma ai za su ka fahimta, ko a ƙasar Turai ma labaran su guda biyu ne fa. Labaran da ake yada mana daban, labaran da suke yada a cikin gida daban. Shi yasa in ba don social media ba, a da can ba wawan mutum kamar bature, don shi bai san komai ba sai iya abin da ake gaya mai, iya abin da gwamnatocin su ce gaya musu. To kai da baka sani ba, kana cikin jin daɗi, kana cikin ni'ima, shi kuma yana maka hasadan ni'iman nan da kake yi, sai ya tunzura ka kai ka je ka kashe kanka da kanka don ka wadata shi. Saboda matashi ne dan shekara 20, dan shekara in ya girma 30, wanda ko local government din sama bai gama gane shi ba. Wallahi local government din sama bai gama gane shi ba. Yanzu akwai yara da yawa da aka haife shi nan yanzu, in ka kama shi ka ce me chairman, sunan chairman din local government na Ojo, bai sani ba. Councilor garin su bai sani ba. Kansololi guda biyar, guda huɗu wanda suka taba abin da bai san su ba. Amma wai shine yanzu yake so ya yi fada Abuja. Fahimci ma na wannan abin da lalace. Su a kasa su ba za su yi wannan din ba. Amma zaman lahiyar da kuke da shi, da kwanciyar hankali da kuke da shi, da dan abin da kuke da shi, da kuke managing, za su tunzura ka je ka kashe kanka don ka wadata shi. Ko kuwa wani wanda ya yi zaɓen da bai ci zaɓen ba, ya san ba zai iya cin zaɓe ba. Fahimci ma'anar? Sai zo ya tunzura ku, ku je a kashe ku shi da 'ya'yansa. An gane ko? Fahimci ma'anar wannan? Ai lissafi ne. To saboda haka rayuwa musulunci shine rayuwar. Musulman su suke da rayuwar. Amma abin da ake nunawa a social media waye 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 duk ƙarya ce. Sai ka je kuma sai ga kamar menene Qur'ani mai gaya mana, ya ce kamar ka walwalniya ne, ya sabuhu zama'anul ma ata idza ja'ahu lam yajid shay'an. Ai mutum ruwa ga zafin yanayi, in ya hango can sai ya kamar teku ne, ruwa ne, sai tsammanin ya je wurin zai samu ruwa, sai ya je kuma sai ya ga cewa ba komai wurin. Haka abun yake. To saboda haka Allah subhanahu wataala ce mai wannan abin da muka ba su, kada ku yi tsammanin cewa wato a alkhairi ne gare su. A'a, mun ba su wannan ne don mu azabtar da su. Shi suna cikin azaba. Shi yasa in ka je ƙasar Turai, Duk da wannan abin da kace ne, duk wani bature a cikin bashi ya ce rayuwa. Bashi. Mota bashi, riga bashi, gida bashi, lantarki bashi, komai bashi. Shikenan ya zama bawa. To mu ji manar sai kana zuwa can, yaro ka gama karatu, ka saka ta yi wahala da kai, ka yi karatu ka gama digiri, sa ce wai job a England da accommodation da waye waye, sai a kwashe ka da iyalanka, za a tafi da kai. Ita na ka tafi kenan. Ai ya tafi kenan. Kana zuwa za a samu maka aiki. Su kuɗin da za su kashe kafin su samu irinka, yanzu sun samu wannan kuɗin reserve. Fahimci ma na wannan. Yanzu misali a America, kafin su produce doctor guda ɗaya sai sun kashe sama da dala miliyan 1. To yanzu aka samu likita wanda Najeriya ce ta sha wuya ta rene ta je can, sun samu reserve mai wannan din. In aka samu likitoci 100, America ta samu nawa? Ta samu miliyan nawa? Miliyan 100 for araha. Sannan za a samu masa aiki, sai dinga biyan haraji. Za a ce za a baka $3,000, amma harajin kaza, harajin kaza, harajin, in kai sa'a sai ka samu $1,000, shi zai rage. A cikin wannan $1,000 shine kuma za ka saya abinci ka biya. Ka gane ko? Sai ya zama kawai wato ana baka da hannun dama, ana karɓa da hannun hagu. Kafin mutum ya farga kawai ya sufa, shi ba bature ba, shi ba bakin mutum ba. La ilaha ulai wa la ilaha ulai. Akwai wani malamin dan Pakistan da ya yi wannan ƙididdiga. Ba ana cewa suna ba mu tallafi ba. Abinda wato yan Afirka kuɗin da suke samarwa, in suka samu kamar miliyan 100, sai a ɗauko miliyan 1 sai a aiko ma kasarsu da sunan tallafi, ta hanyar injiniyoyinmu, ta hanyar lecturorinmu. Ka je in sai ka je ta sa ga cewa ƙwararren likita namu ne, ba nasu ba ne. Duk wanda ya taba zuwa ya je aka yi mai magani, sai je tar da cewa 'yan Afirka ne, namu ne. Amma yin black wash braining dinmu, ko yana ganin wani ma cikin sahara ma ya ce bi, in ya tsira sahara kuma ya je ya mutu a ruwa a banza. Kuɗin da ya kashe ma ya kai ya yi jari da su. Muna fahimta? Wani ma ya je kuma sai ya je kuma ya rijista, ya shiga refugee camp. Refugee camp, camp na 'yan gudun hijira. Ya je ya rijista wai shi ya je wa kasarsa kazafi cewa shi dan gudun hijira ne. Sai a ce to an karɓa, a ringa bashi abinci, ana monitor ɗinsa, in yayi shekara 5, 4, in an yarda tukunna za a bashi takarda ya samu dama ya yi aiki. Wannan kuma a ci gaba da cin haraji, ko kuwa a taso kai ya sace ba a buƙatar shi. Shi yasa ai lottery visa da America suke yi, lottery visa da ake yi, ai in mutum ya ci wannan lottery visa din, in aka interview aka ga bai da wani sana'a, ba a ɗaukan shi, ba a ɗaukan shi. Wai mutum haka kawai hannunka raba na shi ba kowa ba, kawai ummu ummu ha a cewa ya ci lottery visa an ɗauke shi, wallahi ƙarya ne, ba su ɗaukan shi. Sai sun a graduate ne, a wannan product ne mai kyau, a yana da sana'a hannu, o taxi, ya iya driving, o in yaje zai mana driving, za mu karɓa haraji. Amma haka kawai a doke ka, a ina ba a doke ka ba, za a yi ta maka gokon gokon har ka gaji ka bari. To a cikin azaba su kansu suke, amma mu da muke nesa ne ake nuna mana abin da ba shi ba. To saboda haka Allah ce wannan duniya ya ba su ne domin ya azabtar da su da wannan duniyar, har rayukansu su fita suna kafirai. Ashe wannan abin da Allah ya ba su istidraji da sakin talala Allah ya musu. Aya ta biyu, wala tujibuka amwalun wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fi dunya, fil hayati dunya. Allah ce kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su baka sha'awa. Kawai Allah ya ba su wannan don ya azabtar da su da waɗannan dukiyoyi a nan rayuwar duniya. Suna cikin wannan azabtuwa da wahala, wa tazhaqa anfusuhum, sai kuma rayukansu su fita, hum kafiru, suna kafirai. Aya ta gaba ce wala tahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun. Allah ce kada ka yi tsammanin waɗanda suka kafirta abin da muke wato jinkirtawa da muke musu, kada ka yi tsammanin cewa alkhairi ne li anfusihim, ga kawunan su. Innama numli lahum liyazdadu ithma. Allah ce muna jinkirta su da don su kara aikata zunubi. Walahum azabun muhin, suna da azaba na kaskanci, na walakantarwa. Wa qala jalla sha'anu, Allah mai girma da kuka ya ce fadharni wa man yukadhibu bi hadha alhadith, ka barna duk wanda ya ce karyata wannan zance, mana shine alqur'ani. Allah ce sanastadrijuhum, za mu yi musu sakin talala min haythu la ya'lamun, ta yadda ba su sani ba. An gane ko?
Annabi na cewa inna Allah subhanahu wataala, inna Allah la yumli lidh-dhalim, Allah yakan jinkirta az-zalima hatta idza akhazahu lam yuflituhu, har zuwa lokacin da idan Allah ya tashi kama shi ba zai kuɓuta ba. Mu duba yadda Allah yakan kama su wani lokaci zuwa lokaci, a sako iska ta zo ta ci karanta babu baka, ba su isa su hana ba, ko ba ka abun yake ba? Jiya ma an yi guguwa a ƙasar Taiwan, an dai gano tana zuwa, ba za a iya kare ta ba. Wanda ya shiga ƙarƙashin ƙasa, in Allah ya gara dama ƙasar sai ta rubuta da shi, shi ya tafi kenan. Kware kwa duk jinajin su Allah sai ya rusa, Allah ya kashe na kashewa, Allah ya barnata abin da zai abin nan, don ya nuna musu shi yana nan fa, akwai ranar da in ya ga dama duniyar nan gaba da haka zai tafiyar da ita. Amma duk da haka ba sa wazantuwa, domin Allah subhanahu wataala wannan duniya Allah ya cusa musu son ta ne, kuma a cikin wahala suke, kuma haka za su dawo har Allah ya ɗauki rayukansu, domin Allah subhanahu wataala ya kama su ranar gobe kiyama. Abin da muka fara daidai Allah ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullah.